Da ku a daidai wannan lokaci da za mu hira ta kimanin daga Arewa Radio, akwai Ma'azu Tasiu daga Tambari TV, akwai kuma 'yan social media, akwai Amir Abdullahi daga Kwankwasiya Reporters, akwai Bashir Abubakar Sharfaɗi daga Freedom Radio da Dala FM. Akwai
Dai ina so ne muku barka da zuwa dukkanin shugabanni na ke yi a yau na tattaunawa tare da ku. Na biyu, ina so na yi amfani da wannan dama na gode ma al'ummar jihar Kano, mazansu da matansu, so da irin gudunmawa. To a gaskiya ba abin da za mu cewa Allah sai godiya, saboda tun kafin mu shigo gwamnati mun sami yanayi wanda muka zagaye ƙananan hukumomi 44. Mun tafi ƙananan hukumomi inda muka duba wasu gurare, musamman inda muka je Kiru, makaranta ta wato horar da ƙangararrun yara. Yi abin da muka fara yi a wannan dare shine mu farfado da fitilu na kan hanya, wanda cikin kwana 2 kacal sai da muka gyara wato fitilu, cewa duk wanda ya koma aikinsa za mu yi ƙoƙari mu biya shi kuɗi. Kuma alhamdulillahi da yawa daga cikinsu sun koma, wasu ma sun kammala waɗannan ayyuka. Karan da muka tafi mun baro wannan gwamnati da ta shuɗe kayayyakin aiki da motoci da tifofi da duka abin da ya kamata, amma dawowa sai da muka tarar da cewa babu mota guda biyu kwakwara, wanda yake shekara da shekaru wannan yara ba a biya musu kuɗaɗen zama jarabawa. Mun zo mun tarar da cewa da yawa daga cikin yaran nan sun daina karatu, ilimi ya lalace a Kano. A cikin sun ci gaba da karatunsu, wasu ma sun yi graduating. Haka kuma dai akan ilimi mun yi ƙoƙari matuƙa wajen biya wa ɗalibanmu da suke makarantu wanda suke ƙarƙashin wannan jiha tamu. Haka muka gyara Yada Kunya Hospital, haka kuma muna nan muna gyara Nuhu Bamalli, haka muka ba da kwangila ta gyara asibitin Nasarawa da asibitin Sir Muhammadu Sanusi. A yanzu abin da muke yi, mun kaso 70 daga cikinsu ana in zuwa ma mafi haka a cikin kuɗin gwamnatin da ake tara. Kuma ma'aikatan gwamnati masana wato harka fanni ta kuɗi, mun ɗebe su, su muka kai wannan hukuma ta samawa jihar Kano kuɗaɗen shiga. Wannan in ka duba biliyoyin kuɗi ne. So da haka wannan abubuwa su muka yi, muka samu muka dinga tara abubuwan da za mu tara, cikin ikon Allah muka fara ayyuka.
Assalamu alaikum warahmatullah. Girma gwamna, ka taɓo ɓangaren da ya shafi harkar tsafta. Ina da tambayoyi ne guda biyu, ɗaya a ɓangaren tsaftar, ɗaya a ɓangaren abin da ya shafi ƙananan hukumomi. Ta ɓangaren tsafta ɗin, kamar yadda ka faɗa, an ga ayyukan da aka yi na kwashe shara. A yanzu a duniya ta wannan zamani za ka ga akwai ƙasashe da yawa da suka ci gaba ta hanyar sarrafa shara, mai da shara daga shara ta zama dukiya.
Na'am.
Tambayar a nan ita ce, wane ƙoƙari gwamnatin ka take yi na ganin cewa tilin sharar da muke da ita a Kano ta zama dukiya?
Na'am.
Tambaya ta biyu, ƙananan hukumomi kusan sun kwashi, za mu iya cewa kashi 60 ko 70 na yawan al'ummar jihar Kano. Kuma kamar yadda ka faɗi, akwai hanyoyi da yawa na zuwa ƙananan hukumomi da yadda mutanen mu manoma, tunda mafiya yawansu manoma ne, hanyoyin fito da kayayyakin su na amfanin gona zuwa kasuwanni duk suna buƙatar kulawa da gyara. Wane ƙoƙari wannan gwamnati take yi wajen ganin cewa ta kalli ƙananan hukumomi ta ɓangaren inganta hanyoyin karkara domin su samu fito da kayan amfanin gonarsu don inganta arzikinsu?
Masha Allah. Na gode ƙwarai da wannan tambaya. Na farko dai, harkar tsabtace muhalli Da kwashe shara abu ne wanda ya addabi wannan jiha tamu, kuma har mun shiga yanayi wanda yake ana mana dariya a Najeriya a matsayin cewa ɗaya daga cikin wato jiha ce wacce take mai ƙazanta. Wannan a lokacin kafin mu zo aka yi wannan. To yana ɗaya daga cikin abubuwa kamar yadda na faɗa wanda muka zaburo muka kasan abu ne wanda dole a yi shi rukuni-rukuni. Babu yadda za a yi an samu wannan lalacewa a ce dare ɗaya za ka iya biya ma al'umma buƙatun na kwashewa na yin abubuwa. Amma dai alhamdulillah, kamar yadda na faɗa, mun yi matuƙar ƙoƙari na tashin farko mu ga cewa mun ma kwashe sharar tukunna. Shine abin da muka fara yi na farko, kwashe sharar. Mu fita daga wancan rukuni da duniya take mana kallo na cewa akwai ƙazanta a Kano. Abu na biyu shine yaya zami, kamar yadda kace, yadda Bature yake cewa wato converting waste to wealth, wato canja juya yanayi na wato ƙazanta, shine tara sharan nan ya zama abu na samarwa al'umma arziki. Mun yi matuƙar ƙoƙari, saboda abin da muka fara yi shine mu samu mutane waɗanda suke suna da wato yanayi da kuma masaniya akan harkar wannan ɓangare na mai da tarin shara ta zama dukiya ga al'umma. Wasu kamfanoni da yawa da suke cikin wannan jiha suna haɗin gwiwa da kamfanoni manya-manya a faɗin duniya, suna shigo da kayayyaki waɗanda ake ɗiban wannan shara a dinga tara ta a guri, a ɗebo injina wanda za su dinga juya ta ana mai da ita ko taki ko wani abu daban. A bayan mun rantsar da kwamishinoni, mun zauna da kwamishinoni na harkar lafiya da shi kansa kwamishina na wato muhalli da kuma masu bani shawara akan harka na muhalli da sauransu. Mun tattauna me ya kamata mu. To muna da yarjejeniyar cewa a nemo kamfanoni, mutanen da suke da sha'awa su zo mu gani yaya za mu fara wannan abu na mai da wannan tarin shara ya zama wato abubuwa wanda za su amfani jama'a, musamman a mai da shi taki ko dai wani abu da za a harkar kasuwanci a ciki. Abin da muka yi shine mun gayyato manya-manyan kamfanoni wanda suke da sha'awa, suka rubuto wa jihar Kano cewa suna so su shiga cikin wannan. Kuma mun zaɓi wasu kamar guda uku wanda a halin yanzu abin da ake ciki mun yi nisa. Abin da mu muke so shine muna da wato ƙasa mai faɗi, saboda haka mu su zo mu ba su land. Idan muka ba su fili, ƙasa mai faɗi, su kuma su zo mana da kayan aiki, sannan mu kuma mu ba su ma'aikata, tunda muna da mutane walau a gwamnati walau ɗimbin yara matasa wanda suna zaman banza, mu ba su su, mu ɗauke su mu kai su wajensu su ba su aiki yanda yake za su kuma siyo tifofi, su siyo kayan kwashe sharan, su zo a dinga shiga lungu da saƙo. Kyauta za mu ba su, suna kwashewa, suna zuwa suna juya ta. Mu dai abin da muka sani, mun ba su fili kuma sun ba ma yaran mu aikin yi, wanda ina tabbatar maka za a samu dubban yara wanda za su samu aikin yi. Sannan na biyu, mun samu amfana da cewa Kano za ta zama cikin tsafta, babu wani abu. Sannan kuma idan sun fara yin takin, mu ne za mu dinga cikin haɗin gwiwa, cikin farashi mai rahusa za mu dinga siye shi muna ba mu al'ummarmu na karkara kamar yadda kake tambaya. Saboda haka in Allah ya yarda za mu ci gaba da wannan haɗin gwiwa, kuma shi ma cikin wannan sabuwar shekara ba da daɗewa ba, nan da wata 2 ku in Allah ya yarda za ku gansu za su shigo, sannan za mu fara wannan.
A magana ta karkara, raya karkara, musamman tituna, muna yin matuƙar ƙoƙarinmu. Shi sa na yi maganar kilomita 5-5, domin sai ma ka shiga tukunna cikin ma ƙaramar hukumar, sannan za ma ka gane ina ne, wani lungu da saƙo za ka iya shiga, musamman saboda manoma. Amma abin da nake so na ce shine ƙananan ayyuka kamar na tituna na burji da ake yi, wannan muna ta ƙoƙarin ƙananan hukumomi su bujiro da wannan aiki. Su ne ya kamata su dinga shiga lungu da saƙo, ƙananan titunan nan a baje, a zuba burji, a baje shi, a dandaɓe shi, a masu motoci su samu su shiga gonakin mutane, a fito da amfanin gona, a zo a yi aiki. Amma inda muka ga cewa ƙananan hukumomi ba sa yi, muna nan muna ƙoƙari, domin akwai hukuma ta Rural Development wanda ana samun wato gudunmawa na grant ko wani abu. Duk da dai cewa kowa ya gudu, duk mai ba da gudunmawa a jihar Kano, mutane ko hukumomi ko kamfanoni ko ƙungiyoyi na Turawa, na Laraba, wanda da suka fara shigowa suna ba da gudunmawa, duk sun gudu. Saboda me? Saboda wannan magana da nake gaya muku ta cin hanci da rashawa. Amma alhamdulillah, tun da suka ga gwamnati ta canja kuma suka ga da gaske ake, suka tabbatar da cewa ba kuɗaɗen al'umma za a sata ba, sun fara dawowa. To idan ƙananan hukumomi suna nasu, mu kuma muna namu ta hanyar Rural Development, sannan kuma su wannan ƙungiyoyi suna kawo gudunmawa, walau rance, walau kuma a kyauta. In na ce rance, ba wai rance na kuɗin ruwa ba. Akwai waɗanda za su zo suna a duniya suna ba da rance, abinda suke so wani ma zai ɗauki shekara 50, wani 60 kafin a biya, babu kuɗin ruwa ko kwabo. So da haka yayin da tattalin arziki ya bunƙasa, manoman nan aka shiga aka fito da kayansu, aka je aka kai kasuwanni suka sayar, aka samu internal revenue, ana biyan su da kaɗan da kaɗan. So da haka wannan abin da muke ƙoƙari shi ne, in Allah ya yarda za mu ci gaba da shi.
Your Excellency, akwai tambayoyi guda biyu. Na farko za ta tafi ga ɓangaren abin da ya shafi harkar bunƙasa noma. Ta biyu ɓangaren wutar lantarki. A lokacin da kake kwamishinan ayyuka a jihar Kano, ina ɗaya daga cikin mutanen da suka raka ka Ruwan Tiga
da Ƙaraye
tabbatar da aikin wutar lantarki. Shin bayan dawowarka ka bibiyi wannan aiki, a ina kuma aka kwana, me kuma kake shirin yi akan wannan al'amari? A ɓangaren da ya shafi bunƙasa noma, kamar yadda muka zanta a wancan karan, lokacin da kake takara akwai dama-damai guda 23 a faɗin jihar Kano, wanda kuma babu ɗaya da yake wani aikin kirki har zuwa yanzu. Me ka tanada game da waɗannan dama-damai domin inganta su a dawo yin noma yadda ya kamata?
Na gode, Kabara. Wato ka taɓo min inda yake min ƙaiƙayi. Lokacin da nake kwamishina, na ji daɗi da ka faɗa cewa kana ɗaya daga cikin 'yan jaridu wanda suka raka ni Tiga, inda na ƙaddamar da harshashi na wato samar da wutar lantarki, wanda daga baya muka yi gagarumin taro, muka gayyato shugaban ƙasa na wannan lokaci, Janar Muhammadu Buhari, ya zo ya ƙara assasa wannan harshashi. Na biyu, kana ɗaya daga cikin waɗanda muka je wato madatsar ruwa ta Challawa Gorge Dam a Ƙaraye. A wannan lokaci, ba na mantawa, Tiga ɗin nan mun ce za mu samar da wato megawatt 10 na wutar lantarki, 15. Haka ita kuma Challawa Gorge Dam za mu samar da megawatt 25. Kuma wannan kamfani da aka ba na Indiyoyi suka fara aiki. Ba mu bar gwamnati ba sai da muka tabbatar cewa Mun ware kuɗinsu, mun saka shi a cikin asusun gwamnati, mun ajiye na cewa da kaso 30 da aka ba suka fara aiki, mun bar kaso 70 na wannan kuɗi a asusun gwamnati domin gwamnatin da ta karɓa ta tabbatar ta gama wannan aiki. Wannan gwamnati da ta shigo ta yi wasa da waɗannan ayyuka guda biyu, kuma mu mun yi zurfin tunani ne na yanda za a yi wannan wutar lantarki tana da nasaba da harkar noma da kake magana da ita. Ƙaraye da Rogo da wannan ɓangare, wannan dam kaɗai na Challawa Gorge Dam ya isa ya ba da wato ruwa na noman rani da ma noma na damuna in ma ana so, da abubuwa wanda yake manoma za su sami wato walwala na yin noma, kuma al'umma za su amfana. Haka Tiga Dam, duk mun yi shi ne bisa zurfin tunanin taimakawa manoma da kuma samar da wutar lantarki musamman ga waɗannan gurare da suke wato a wannan titi da kuma ma cikin Kano ita kanta. Wannan kuɗi da muka bari, an bar kuɗi a dala saboda shigo da kayayyaki na ƙasashen waje. An bar kuɗi a naira saboda amfani da su a cikin wannan rukuni na yanda za a samu a yi wannan aiki. Amma tun da muka tafi har dai na dawo, wannan aiki bai kammala ba. Maimakon ma a ce an ƙara wani abu, sai na zo na tarar da cewa wannan megawatt ƙarfin wutar da muka bari na Challawa Gorge daga 25 megawatt an dawo da shi 5. Kuma mun bar kuɗin 25 megawatt. Tiga 15 an dawo da shi 10, kuma mun bar kuɗin 15. Shin waɗannan kuɗaɗe ina aka yi su? Ina suke? Na yi tambaya, har yanzu na tambaya. An ce an kammala Tiga. Tun ranar da na zo na ce to shikenan, mun daina amfani da diesel. Tun da an ce za a, an ma ɗauko wutar har ta zo Kwankwasiya City, birnin Kwankwasiya da Amana. Ai kaga ta shigo cikin gari. To shikenan, mu daina amfani da diesel. Ita wannan wutar ai mu muka ba da kuɗin ko? Kuɗinmu ne ko? Kuɗin al'ummar jihar Kano ne ko? To shikenan, za mu ba wa titunanmu tun daga Zaria Road zuwa bypass da ya wuce, zuwa har cikin gari wajen ƙofar Nasarawa da wannan ɓangare za mu ba da wuta. Sannan muka ce idan mun ba da wuta da daddare, da safe mu kashe, mu juya, mu kai wa kamfanoni, mu sayar musu da wutar. Kaga mun fara generating, mun fara dawo da kuɗaɗen da muka kashe. A ranar da muka shigo wannan gida muka fara gyarawa, na kirawo su meeting, na ce na ba ku sati 2, yanzu za mu gyara wutan nan saboda al'umma sun damu. Amma na ba da sati 2, suka ce in ba su wata. Na ba su wata ɗaya, tunda dai ga wuta ta zo Kwankwasiya, to na ba ku wata. Haka kuma duk matatun ruwanmu da suke wannan kan hanya, mun daina sayan diesel. Inda ana sayan diesel naira 100 lita, yanzu diesel wajen naira 800 da wani abu ne, ko 600 ko 800, 1000 ma diesel da ake saya naira 100. Ta ina duk kuɗin gwamnati zai ta tafiya wajen sayan diesel? Tun da gamu da wuta kuma an ce an kammala, to a kawo mana ita ma matatar ruwan gaba dukkaninsu wanda suke kan wannan corridor, wannan hanya, duka mu dinga ba su wuta. Haka muka yi alkawari. Tun da na zo zuwa yau nake fama a samun wannan aiki. An ce in ba da wata ɗaya, an ce in ba da wata 2, yau watan mu nawa a gwamnati? Ma'ana ƙarya ne, ba a gama ɗin ba. Shi ne dalilin da ya sa aka zo aka ce cikin damuna Maza maza ana so ragowar kuɗin bawa 'yan amin kamfanonin sun gama aiki, sun yi test, wuta ta zo sun gani, amma mu a cikin gari ba mu gani ba. Na ce musu ba zan yarda ba ku ragowar kuɗi ba, kuma ragowar kuɗin ba wai kar ku ɗauka a cikin wancan ne, waɗancan da na gaya muku an kashe su, har yanzu babu report. Amma ina jira daga nan har ila ma sha Allah ina jira. Wannan kuɗaɗe ne kuma da aka ƙara akan za a gama, aka ƙara biliyoyin kuɗi, ba sai na faɗe su ba. Shine ake son ƙara biya. An gama, an je an yi test, wuta ta zo, na ce ba zan biya ba. Saboda ni abin da na hango cikin damuna, shi dam madatsar ruwa da damuna cika yake tab, sai ma mun buɗe spillway, wato wani abin nan ne, ko kuma intake tower, wato wani abin nan ne a ƙasa wanda bututu ne wanda aka yi shi aka shigar da shi har tsakiyar dam. Amma kai ba za ka gan shi ba, sai dai ka ga ƙarshen dam a ƙarshensa wanda yake fitar da ruwa. In dam ya yi ya kai ƙarshe, ciko ya cika, to nan ruwa zai dinga fita. To saboda haka aka ce an rufe, ruwa ya cika, damuna ce. Shi kuma wannan gurin a nan cikin ƙasan dam ɗin, a nan injinan da aka so suke ciki, su kuma da ƙarfin ruwan suke aiki. Ƙarfin ruwan da yake dam ɗin, in ka buɗe shi ne zai dinga juya su, turbines yana juya su. Wannan juya sun da yake shine yake fitar da wuta, ita ce za a dinga raba. To ba a yi min handing over ba sai da aka zo damuna. Wannan lokacin babu yanda za ka yi ka ce wai wuta ba ta zo ba. Dabarar da na yadda na ba da wannan kuɗi, shikenan an yi handing over. Wata 6 yanzu ba mun shiga rani ba, damuna ta wuce, ruwan da yake dam ya yi ƙasa. To yayin da ya yi ƙasa ya je rabi, ba za ka samu ƙarfin ruwan da zai juya su wannan injinan turbines ba. Saboda haka sai ka ji yau da ruwa wuta, kwana 7 masu zuwa babu wuta. Nan kuma sun karɓa kuɗin sun gudu. Saboda haka na ce musu ba zan biya ba. Idan suna so mu ƙarasa biyan da yanda suke magana, to mu jira zuwa yanzu rani, a buɗe, ruwa ya yi ƙasa, a buɗe inji, mu yi kwana sati 2 wuta tana ana yana juya, wuta na zuwa kyal, to sai mu ce za mu. Har yanzu an kasa yi. Amma abin da nake so da yin ƙara shine muna yin iya ƙoƙarinmu. Shi ya sa muka ɗauko ƙwararren injiniya wanda ya daɗe da shi aka yi Kainji Dam. Na roƙa aka bani aransa, muka kawo shi, muka ba shi managing director na hukumar waɗannan samar da wannan wutar lantarki na Tiga da Chala. Yanzu yana nan, mun yi haɗin gwiwa da Kainji Dam, hukumar Kainji Dam. Ana nan ana ƙoƙari ya za a yi a taimake mu. Amma dai magana gaskiya ita ce, magana da suke na cewa sun gama Tiga Dam ƙarya suke yi. Da sun gama ɗin, da yanzu mun samu wannan wuta. Haka Challawa Gorge, sai dawo wannan da na yi, sannan aka ci gaba da aiki. A yanda na samu Challawa, yauwa Challawa Gorge a Ƙaraye, kashi 25 na aikin aka yi, 25% zuwa yau, 25% aka yi. Aikin da muka fara shi tun 2013, muka bar kuɗi kuma da alkawarin za a gama shi 3 years time. Amma dai muna sanar da al'umma, in Allah ya yarda, tun da mu ne muka ƙirƙiro shi, muna da kishinsa, kuma in Allah ya yarda, da ikon Allah, in Allah ya ba mu dama, za mu ci gaba kuma za mu kammala shi. Amma dai duk abin da yake a cikin wannan badakala sai an gaya min shi, ba zan yafe musu ba, domin haƙƙi ne na al'ummar jihar Kano.
Your Excellency, ilimi, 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 abin da kake kai, ilimi, ilimi, gwamnati mai adalci ba abin da za ta bari fiye da ilimi da Mai da kai bayan magana primary school jihar Kano, duba ɗalibai a ƙasa suke, wani mataki gwamnatin Abba Gida Gida ta ɗauka dangane da bunƙasa ilimin primary school a Kano? Ɗaya kenan. Na biyu, Your Excellency, ba abin ba cikin birni sace-sace da yayi yawa, yanzu ya zama tarihi. Ka ƙirƙiro da hanya da police commissioner kuka yi har Allah ya taimaka abin ya zama tarihi. Wani mataki gwamnati za ta ɗauka dangane da taimaka wa waɗannan yaran nan jikoki sana'ar abin da za su yi?
Na gode, na gode, Chairman. Wato maganar harkar ilimin nan, kamar yadda na faɗa a baya, idan kuka duba, saboda damuwa da muka yi da ita, a kasan wato budget da muka yi na wannan shekara ta 2024, kasan da muka ba wa mafi tsoka shine ma'aikatar ilimi, domin inganta harkar ilimi tun daga firamare har zuwa jami'a. Kuma alhamdulillahi, harka ta magana firamare ita ce foundation ko ta ilimi a duniya baki ɗaya. Muna da damuwa ƙwarai da gaske akan yadda muka ga taɓarɓarewar harkar ilimi na firamare, musamman samar da gurare ajujuwa masu kyau da tebura da kujeru, har da blackboard ɗin, abin rubutun ma da sauransu. Kafin mu shigo, mun yi ƙoƙari matuƙa na tura mutane su je su samo mana samples, su ɗan ɗaɗɗauko mana wato makarantu da suka lalace. Kuma sai da na saka duk 'yan takarkaru a wannan lokaci na kowace ƙaramar hukuma, har da sanatoci. Kawu Sumailan nan muna campaign, sai da na sa shi ya zagaye dukkan primary schools da secondary schools da suke senatorial zone ɗinsa. Haka 'yan House of Reps nan, State Assembly, duka muka involving kanmu. Aka je aka zagaya, aka duba mana yanayin da makarantu na primary suke ciki. Bayan mun shigo gwamnati, mun naɗa kwamishinoni. Na tada kwamishina ya yi team, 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 team. Yanzu maganar da nake maka, babu wata primary school a jihar Kano, a wata ƙaramar hukuma, a lungu da saƙo, da ba mu da masaniya na wato lalacewar wannan makaranta, babu shi, da hotuna da komi. Kuma abin da muka yi shine yanzu, in Allah ya yarda, muna da hanyoyi. Na daidai, mun yi wannan budget wanda da zarar an dawo, in Allah ya yarda, za a fara implementing, za a fara aiwatar da abubuwan da aka rubuta na alkawari za a yi. Makarantun firamare suna ɗaya daga cikin waɗanda za mu bajiro da gyare-gyarensu. Kuma duka mun yi zane na yanda muke so su zama, kuma mun yi tsari na yanda wato za a samu kujeru da tebura wanda 'ya'yan talakawa za su zauna. Na je makarantu, na gani a aji ɗaya wanda ya kamata ka sami yaro misali 60, an sami yara sun fi 500. Motsi ma yaro baya iya yi. Roof ɗin, rufin kwanon ya tashi. Floor ɗin in ka gani rami ne, wani yana cikin rami, wani yana sama, wani yana ne. Shi kansa allon, malamin ba zai iya ɗaukan chalk ya yi rubutu ba, domin dama allo ne da aka yi da siminti, duk ya goge. So da haka mun yi wannan tsari, Kuma a yanzu maganar da muke yi, shi kwamishinan ilimi ya fara shiga irin waɗannan firamare, an fara zaƙulowa, tunda ba za mu iya yin abin gaba ɗaya a lokaci guda ba, amma mun fara shiga ƙananan hukumomin a zaƙulo biyu uku misali su zama model, nan ma a zaƙulo. Banda wannan, akwai haɗin gwiwa tsakanin gwamnatin jiha da hukumar lura da ilimin firamare, UBEC, ta gwamnatin tarayya. Sanda muka zo, babu wani abu da ake, domin sai jiha ta kai nata kuɗin ta zuba a ciki, sannan ita kuma gwamnatin tarayya za ta sa. Tun da muka zo sai da muka nemi kuɗi biliyan 2 da wani abu muka kai wa UBEC muka zuba. Tun da muka ba da kuɗin nan muke kwaɗayin su kuma su zuba nasu su kawo mana. Wallahi tallahi wata 4.5 kenan kuɗinmu sun maƙale. Sai da na yi fishi, na je na same su da kaina, na ce ba ma so, ku ba mu kuɗinmu, gwanda mu je mu wa al'umma aiki, mu gyara abin da za mu iya gyara, mun haƙura da naku. Sana aka ta ba mu haƙuri. Yanzu kuɗin satin su 2 kenan sun zuba wasu, ba a zuba wasu ba. Ban da wannan akwai magana ta BESDA, duka akan firamare ne, wanda yake an ɗauke su ayyuka, wata ƙungiya ce ta taimako ta ɗauke su, amma gwamnati tana biya waye waye. Akwai kuɗinmu yanzu wanda yake yana ma'aikatan ilimi, biliyan 8 ne. Duk wannan mun tsara za mu haɗa su a ciki, mu zo mu yi wa al'umma aiki. Ma'aikatan da suka yi aiki na BESDA teachers da ba a biya su ba, mu tabbatar, duk da yanzu mun biya da yawa, amma mu tabbatar mun biya mutane. Sannan mu ɗauka a gyara makarantun firamaren nan, suna nan sun maƙale. Labarin da muke samu shine ana dab da biyan mu wannan kuɗi sai aka ministoci, sai waɗannan mutanen marasa kishi suka je suka sami ministan ilimi, suka ce kar ya kuskure ya biya mu wannan kuɗi. So da haka sai ya ba da umarni zuwa UBEC kar a ba mu kuɗi. Muka samu labari. Yanzu abin da na yi, na rubuta takarda da kaina ta petition, na kai masa shi ministan ilimi, in yana ji na ya ji ni. Takarda tana teburinsa. Na kai kwafi UBEC, na aika shugaban ƙasa kwafi, ga fa abin da yake faruwa. Duk irin wannan al'umma ba za mutane da yawa ba za su gane hoɓɓasan da ake yi da kuma wato bita da kullun da ake yi ba. To duk da wannan muna ta ƙoƙari, muna ta ƙoƙari. In Allah ya yarda, kamar yadda na yi alkawarin nan, wannan shekara da ta shigo za a ga aiki. Yanzu wannan kuɗin namu da suka biya mu ta ƙarfin tsiya, da ba kuɗinmu ne ba nasu ba, mu muka kai, to ku ba mu naku, ba taɓa yi ba. To in ma sun ba da nasu, in ma ba su bayar ba, muna da wannan kuɗi a ajiye. Da zarar Allah ya kawo mu, za mu tabbatar da cewa in Allah yadda mun ci gaba da gyara wannan makarantu na.
Sai Akwai gani
Maganar aikin da za a taimakawa bayan Allah.
Ai ka yi magana. Sanda muka zo, kamar yadda muke cewa, mun tarar da 'yan daba sun gagari mutane. Kafin mu zo kowa ya san yadda 'yan daba suke yi a jihar Kano. An san irin kashe mutane bayan Allah. Ko wannan magana ta phone snatching nan, ƙwace wayoyin nan, da yawa kafin mu shigo suna cewa dan Allah mu mun haƙura da komai, ku yi mana maganin ƙwace mana wayoyi da kashe bayan Allah da ake. Kuma waɗannan 'yan daba, kullum ina magana, ‘ya'yanmu ne da jikokinmu. In ba ɗanka akwai ɗan wanka, in ba ɗan wanka akwai ɗan makwabcinka, in babu Duk yaro matashi na jihar Kano haƙƙin gwamnati ne, haƙƙin gwamna ne, ɗan gwamna ne, 'yar gwamna ce, babu bambanci. Sanda muka zo, alhamdulillah, kamar yadda aka yi magana da farko, maganar phone snatching ta tafi, zuwa yau babu. 'Yan daban nan, kamar yadda kake magana, mun yi haɗin gwiwa da police. Sai muka ga to tun da yanzu Abba gwamna ne, me zai yi? Na ɗaya dai a kashe harkar daba. Na biyu, me zai yi tun da 'ya'yansa ne? Kana ma da ɗakan garare ba yanda za ka yi da shi, ko maimakon ka tsine masa, kamata ya kai masa addu'a, Allah ya shirye shi ya zama nagari, domin ya zama nagari kwanciyar hankalinka ce. In bai zama nagari ba, ba za ka iya zaman gidanka ba. Saboda haka sai muka fito da tsari. Ina amsa tambayar ka ne. Me haɗin gwiwa da kwamishina na police, waɗannan yaran a yafe musu, tunda ba yin su ba ne. Kai ka ɗau ɗanka ka kai shi Amerika ko Ingila ko ina ne, ka ɓoye shi yana ta karatu. Shi ɗan talaka wanda Allah ya ba wa ƙwaƙwalwa, da wuya ka samu tsakanin 'ya'yan masu kuɗi da 'ya'yan masu mulki da 'ya'yan talaka, da wuya ka samu 'ya'yan masu kuɗi, 'ya'yan masu mulki suna da ƙwaƙwalwar da 'ya'yan talaka suke da shi. A cikin waɗannan yaran akwai wanda muka samu yana da 9 credits, A, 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 A kaf. A shekararsa 7 da gama secondary school, ba makarantar, ba komi. So da haka shi kenan abokai suka sa shi shiga daba. Shi da kansa ya faɗa bai san irin mutanen da ya kashe ba. Amma against his will, ba wai ba son ransa ba ne, shugabanni ne suka sa shi a wannan. Saboda haka sai muka ga cewa ai bai kamata mu kyame su ba. In dai muna so, tun da al'umma muke wa aiki, to the best abu da ya kamata mu yi shine mu yafe musu. Matuƙar sun yarda sun daina wannan abu, mu yafe musu. Allah ya yafe su, kowa mai laifi ne. Kuma tunda ba kama su mukan yin sun yin ba, ko ai sai kana da hujja za ka hukunta mutum. To su sun san abin da suka yi, amma duk wanda ya yarda zai daina ko ya daina, to a janyo shi a yafe masa, a taimaka masa. Saboda haka muka yi haɗin gwiwa da police. Commissioner of police ya shiga wajen satinsa 2 yana yayatawa, yana faɗa duk wanda yake ɗan daba a jihar Kano ya zo ya aje makami, za mu yafe masa kuma za mu taimake shi. Wanda ya ƙi kuma zai fuskanci fushin hukuma. Sai da aka samu yara wajen 200 da ina jin 20 da wani abu, ya hau da su kan Goron Dutse, duk suka aje makamansu, suka tuba, suka nemi yafiya ta al'ummar jihar Kano. Na ji to ka ji, abin da muke so shine kowa ya gaya maka wace sana'a yake so yi. Idan yaro kamar wanda na gaya muku shekararsa 7 da gama sakandare, talauci da rashin gatan gwamnati ya sa shi ya shiga daba, wannan za mu iya mai da shi mu nema masa ko manyan makarantunmu ne a cikin Kano, polytechnic, technology, management, ina ne, ya zo ya karatu. Waɗannan na ce da su fi a ware mana su. Waɗanda yake ba su iya ma gama sakandaren ba ko ma firamaren ma ko wane ne, an shigar da su. Ku tambayi kowa wace sana'a yake so. Matuƙar mun yadda cewa har abada ya daina, mu zo shi kai za ka faɗi sana'ar da kake so, mu kuma mu yi ƙiyasi mu ba da tallafi. Idan kayan za mu siyo maka, mu siyo maka mu baka. Idan kama maka kantin za mu yi, haka kuma aka yi. Sai da muka yi bikin karɓar waɗannan yaran, kowa ya gani a stadium. A cikinsu sai da aka samu mutum 50 da yanzu suna cikin police, su constabulary ne, suna nan da su ake aiki tsakar dare, suna bakin titi, Gashi nan ana sa road block, ana tare criminals, ana kuma su sun san criminals sun so kai in ka gan shi kai ka san cewa gashi nan kuma da gaske suke yi. Wannan shine hanyoyi da muka fara fitowa a yanzu nan magana da muke suna cikin waɗanda muka fara tallafawa. Kuma saboda na gaya maka abubuwan da yawa muna yi ne stage by stage, a yi wannan tallafi a gama, a yi wannan a tallafi a gama. Wannan ɓangare ɗaya ne. Akwai kuma matasa maza da mata bayin Allah wanda suna nan, su ba fitinannu ba ne, amma rashin gatan ne sa su babu aikin yi sai tangaliliya a gari. Wasu suna shan ƙwaya amma ba sa cutar da mutane. Wasu ba ƙwayar ba aikin dabar amma suna na a gida kullum bacci. To waɗannan ma mun yi musu tanadi mai kyau, mazansu da mata, su ne muka fara bi yanzu, ana ɗauka ana ba su tallafi, ana waye ana waye. Kuma a hankali in Allah ya yarda dukkaninsu cikin wannan shekara, kamar yadda muka faɗa, January ƙarshensa, February, March, April muna yi haka za mu yi ta yi sai mun ga mun ɗauke wato chunk of yaran da muka tabbatar da cewa Allah da za mu taimaka musu, mu tallafa musu. Akwai waɗanda yake kamata yi a koya musu sana'o'i irin abubuwanmu na gargajiya. Akwai waɗanda yake wato suna harka ta transportation, zirga-zirga, motoci suke so ƙanana ko tallafi suke so. Akwai waɗanda tattasai da tumatir ma suke so su sayar. Akwai masu sana'ar awara suke so. Akwai wanda lemo da ayaba suke so. Akwai wanda faci suke so. Ga su nan bila adadin. Kuma kuɗaɗen wato ɗan abin da za ka ba su bai taka karaya. Shi a wajensa in ka ba shi 20,000 ko 50,000, shi a wajensa ka gama da shi. Kai kuma a wajenka kana ganin bai taka karaya karya ba. So ka kashe tsuntsaye biyu da dutse ɗaya. So in Allah da za mu ci gaba da wannan.
Da Allah, da Allah.
Go ahead.
Your Excellency, ina kake samun wannan kuɗi?
To ai na yi maganar ko?
Ƙara mana bayani. Ina kake samun wannan kuɗi? Ka biya albashi, ka yi asibiti, ka gyara hanya, ina kake samun kuɗi?
Wallahi na gaya maka, toshe hanya da tabbatar da cewa dukkan abin da za ka yi, ka yi shi tsakaninka da Allah. Idan wannan kuɗi na wannan ɓangare kana ganin ya yi yawa, wannan ɓangare kuma amma suna da nasaba, za ka iya ɗauka wannan ka sa a nan, wannan kuma babu zero, to za ka iya ɗauko wannan ka sa a nan ka ci gaba da abubuwa da kake na alheri. Amma dai babban abu, ka hana satar kuɗin gwamnati. Da yawa da yawa yanzu wannan consultants guda 100, biliyoyin kuɗin da na toshe na hana su suna nan, ba za san Abba Gida Gida. Ka ne musu magana Abba Gida Gida ji za su kaman ka daba musu wuƙa. Amma ni kuma alhamdulillahi zuciyata tas take, domin na san cewa na hana su zalunci kuma na wato taimaki al'umma, na samo musu kuɗaɗen da za su abu. Na biyu, muna tabi, ina ma so na yi amfani da wannan dama na yi kira ga masu kuɗinmu. Opportunity ne yanzu in yi wannan magana. Tun da na shigo a Kano, manyan masu kuɗinmu da suke jihar Kano, wanda na ɗauka za a zo a haɗu a ba da tallafi mai ƙarfi, a buɗe asusu, a sa dattijai wanda yake ba ruwan gwamna da taɓa kuɗin, ba ruwan wani dattijo, dattijai za a haɗa nagartattun mutane daga fanni daban-daban a zo a haɗa. Misali, mun yi wani yunƙuri na farfaɗo da asusun tallafi na ilimi, Education Trust Fund. Mun gama duk abin da za mu na tallafi da asusun wato tsaro, Security Trust Fund. Mun yi tsari na Social Trust Fund wanda za a samu kuɗaɗe kamar yadda kake ta nanatawa, tallafawa talakawa. Zatona shine masu kuɗinmu, with due respect, Muna girmama su, muna ƙaunar su, amma zatona shine kwaɗayin da muke yi na jihohin kudu, ƙasashen Yaraba, ƙasashen Inyamurai ba sa wasa da tallafi ga al'ummarsu. To mu muna da masu kuɗi, abin da muka so shine wannan message ne nake turawa, su zo mu haɗa kai yadda suke taimakon sauran gurare biliyoyin kuɗi. Na je Lagos na ga wani titi wajen kilomita 20 da wani abu. Sai wanda muke tare da shi a mota yake cewa, ka ga wannan titi? Na ce, ya ce to mai kuɗin Kano ne ya gina wannan. Concrete yanzu an wuce na asphalt, kwalta a duniya. Titi na concrete ake yi, kankare, yadda kuke ga ana gini haka ake zuwa a shimfiɗa. Mahadi Kadoki ɗan Kano ne, shahararren mai kuɗin Kano ne ya yi musu wannan. Na ci ikon Allah, mu can gashi can muna bara a zo a yi mana rabin sama ba mu samu ba. To ina kira ga masu kuɗinmu, do Allah da Annabi su sani ba mu da jihar da tafi Kano. Kuma duk inda ka je, kome kuɗinka, kome sarautarka, kome abinka, Kanan ce dai ta haife. A yi ƙoƙari a zo mu haɗa kai, mu samar da abubuwa na alheri wanda al'ummar jihar Kano su ma za su dinga alfahari su ce wane ne mana. Kuma mu aƙidan mu abin da muke so, duk tallafin da ka zo ka bayar ka taimaka, walau gini ne mun yi sunanka za mu sa.
Sai gina gwamna, bari mu tafi ɗan sha ruwa, ma dawo domin akwai ragowar 'yan uwa da za su ɗan tambayoyi a nan gaba.
To na gode.
Fara hadisi.